Daren jiya likitoci suka tabbatar da ɗan wasa Karim Benzema ba zai fafata gasar cin kofin duniya a wannan shekara ba. Ɗan wasan dai ya fama da rauni tun bayan da ya lashe kyautar nan ta Ballon d'Or. Tun bayan jajircewar ɗan wasan da ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar da ta gabata wajen lashe manya-manyan wasanni. Ɗan wasan da yake ta fama da rauni musamman a wannan kaka. Ɗan wasan dai bai samu ya fafata wasanni guda bakwai a jere ba. Ɗan wasan dai sun tabbatar da ba zai fafata gasar cin kofin duniya a wannan shekara ba. Sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Faransa Didier Deschamps ya tabbatar da ɗan wasan ba za su maye gurbinsa da wani ɗan wasa ba. Za su tafi da shi su ci gaba da fafata wasanni. Ɗan wasan da yana cikin jadawalin 'yan wasanni guda 26 za su fafata wasa a ƙasar Qatar, sai dai ba zai fafata wasa ko guda ɗaya ba, zai ci gaba da jinyarsa ne. Inda Deschamps ya tabbatar da ba za su maye gurbin wannan ɗan wasa da kowane ɗan wasa ba. Hakan na nufin da idan ƙasar tasu ta samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya a wannan shekara, har da wannan ɗan wasa aka samu nasarar lashe wannan gasa, Madrid dai ta fara laluba wanda zai maye gurbin Karim Benzema a wannan shekara. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana ta fuskantar ƙalubale musamman game da hirar da ya yi a satin da ya gabata, wanda ya caccaki mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ma sauran wasu 'yan wasannin ta, tsofaffin 'yan wasanni kamar su Wayne Rooney, har ma da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na yanzu Erik ten Hag. Manchester United dai suna laluba yadda za su yi domin su yi terminating contract ɗin wannan ɗan wasa, wanda ake kira da kashe kwantiragin wannan ɗan wasa, ya kasance ba ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester ba. Watanni 6 suka rage wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo kwantiragin sai ya ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Sai dai Manchester tana ganin za ta kashe kwantiragin wannan ɗan wasa ya ci gaba da tafiya, domin ɗan wasan ya fito ya ɓata musu suna a idon duniya. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suke zawarcin ɗan wasan su ne Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ke ƙasar Italiya, wanda suke ganin za su ɗauki wannan ɗan wasa. Bayan samun raunin da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, ɗan asalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia Jose Gaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ta maye gurbin wannan ɗan wasa da ɗan wasan Barcelona Alex Balde, mai buga gurbin namba 3 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Hakan dai ya kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce kan gaba wajen tafiya da 'yan wasanninta da suka fi kowace ƙungiya yawa waɗanda za su fafata gasar cin kofin duniya. Jimilla Barcelona dai 'yan wasanninta guda 18 sun tafi domin fafata gasar cin kofin duniya. A da Bayern Munich ita ce kan gaba wajen tafiya da 'yan wasanni, sai dai bayan ɗin tun bayan cire ɗan wasa Sadio Mane da aka tabbatar da shi ma ba zai fafata gasar cin kofin duniya ba. Shi sa Barcelona ta zama ita ce kan gaba da 'yan wasanni 18. Ɗan wasan Balde ya bayyana farin cikinsa da ya samu wannan dama ta fara fafatawa babban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya. Ya ce karansa na farko kenan kuma shine karan da zai fara fafata gasar cin kofin duniya a ƙungiyar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands ta fafata ɗaukan horonta a birnin Doha da ke ƙasar Qatar. Sai dai bayan kammala wannan ɗaukan horo ta kirawo ma'aikatan da suke ba su kulawa a wannan fili, suka ɗauki horo tare, amma suka yi hotuna da waɗannan ma'aikata. Hakan dai ya jawo maganganu da ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙarƙashin jagorancin Louis van Gaal sun yi abin yabawa domin nuna wa waɗannan ma'aikatan da suke yi musu dukkansu ɗaya ne, inda 'yan wasannin suka shigo tare suka yi hotuna taron su bayan kammala ɗaukan horon. 'Yan wasanni na ta samun rauni, wasu kuma 'yan wasannin na samun dama domin maye gurbin 'yan wasannin da suka samu rauni. Angel Correa dai ba a tafi da shi gasar cin kofin duniya ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Sai dai ɗan wasan dai bayan samun raunin ɗan wasan John Correa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Argentina ta kirawo wannan ɗan wasa domin maye gurbin ɗan wasan John Correa. Ɗan wasan dai shi ma ya bayyana farin cikinsa da ya samu nasarar fara fafata gasar cin kofin duniyarsa karo na farko, inda ɗan wasan ya bayyana yana fatan ƙasar Argentina za ta lashe gasar cin kofin duniya a wannan shekara, inda ya bayyana za su yi duk mai yiwuwa wajen taimakawa ɗan wasa Lionel Messi ya cika farin cikinsa na lashe gasar cin kofin duniya, wanda shine muradin wannan ɗan wasa, bai taɓa lashe gasar cin kofin duniya a rayuwarsa. Cristiano Ronaldo ya bayyana idan dai da akwai ɗan wasan da yake mutuntawa a harkar ƙwallon ƙafa fiye bai kai ɗan wasa Lionel Messi ba. Cristiano Ronaldo dai ya bayyana haka ne bayan kammala hirar da ya yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a satin da ya gabata a ƙasar Faransa, inda ya bayyana yana mutunta ɗan wasa Lionel Messi.
Kuma ya bayyana yana fatan kafin ya gama fafata ƙwallon ƙafansa, ko da ba su fafata ƙwallon ƙafa tare da ɗan wasa Lionel Messi ba, yana fatan ko da cin abinci ne su yi da ɗan wasa Lionel Messi. Cristiano Ronaldo ya bayyana ɗan wasa Lionel Messi ɗan wasa ne da ba a yi kamarsa a harkar ƙwallon ƙafa ba, inda ya bayyana Lionel Messi yana da nagarta da kuma jajircewa har ma da haƙuri. Ba a fiye jin kansa da kowace 'yan wasanni ba, shi isa yake mutunta ɗan wasa Lionel Messi, in ji Cristiano Ronaldo. A jiya dai 'yan wasannin sun wallafa wani hoto da suke tallama wani kamfani a shafukansu na Facebook, Instagram har ma da Twitter. Sai dai wannan hoto ya jima yana ta yaɗa maganganu, inda ake ganin 'yan wasannin sun haɗe kansu domin yin talla a waje ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har ma da Real Madrid na lalubar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wato Rafael Leao. Rafael Leao dai kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ne a ƙarshen shekarar 2024, inda ɗan wasan ake ganin ka iya amincewa ya rattaba sabon kwantaragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ana ganin dillalin wannan ɗan wasa yana da kyakkyawar alaƙa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A jiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid aka tabbatar da ɗan wasa Karim Benzema ya samu rauni. Madrid ɗin ta fara lalubar wannan ɗan wasa a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasannin da za su maye gurbin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan Benzema. Sadio Mane an tabbatar da ba zai fafata gasar cin kofin duniya a wannan shekara ba. Sadio Mane shi ma ya samu rauni ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da suka fafata wasa a tsakiyar makon 2 da ya gabata. Sai dai a da an sa ɗan wasan a cikin jadawalin 'yan wasannin da za su fafata wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal wasanni. Ko da wasa biyu ne ɗan wasan ba zai fara fafatawa ba, idan an zo wasa na uku zai ci gaba da fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Senegal. Sai dai an tabbatar da ɗan wasan za a yi masa aiki wanda ake kiran shi da surgery, shi isa ba zai fafata gasar cin kofin duniya. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya tabbatar da yana da ƙwarin gwiwa 100% na ɗan wasa Frenkie de Jong zai maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da zai bar ƙungiyar a ƙarshen shekara, inda Xavi ya tabbatar da ɗan wasan yana da yaƙini da kuma jajircewa zai iya fafata wannan gurbi. A safiyar yau ɗan wasan shi ma dai an yi hirar tattauna da shi, inda ya bayyana babban muradinsa shine kasancewa ya ajiye ƙwallon ƙafansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda 'yan jaridan suka tambaye shi shekara nawa yake gani. Ɗan wasan ya bayyana yana fatan ya shafe shekara 8 zuwa shekara 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yana ba wa ƙungiyar gudunmawa a matsayinsa na ɗan. Duk da raunin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa take ta fuskanta na 'yan wasanninta da dama, Antoine Griezmann ya tabbatar da za su yi duk yadda za su yi wajen taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan wajen kare kambunsa na lashe wannan gasa ta cin kofin duniya. Antoine Griezmann ya bayyana raunin da suka samu ba zai taɓa su ba, za su yi fafata wasanni a matsayinsu na 'yan wasannin da za su ba wa ƙasar Faransa gudunmawa wajen lashe gasar cin kofin duniya a wannan shekara, inda ya bayyana kar a yi mamaki idan sun zo sun tafi da gasar cin kofin duniya a wannan shekara da za a fafata wannan wasa. Tun bayan zaɓen ɗan wasa Jurrien Timber a matsayin ɗan wasan da zai fafata wa ƙasar Netherlands wasanni akan ɗan wasa Sven Botman ake ta cece-kuce, inda ake ganin ɗan wasa Sven Botman yana daga cikin 'yan wasannin da suke fafata wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle wasanni har suke ba ta gagarumar gudunmawa, musamman a wannan shekara. Ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin da a gasar Premier suna daga cikin 'yan wasanni na bayan da suke fafata wasannin da suke ba da gudunmawa. Sai dai ana ganin Timber a ɓangaren sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ɗan wasan ba sa ma samun nasarori a ƙungiyar ƙwallon ƙafan a wannan shekara. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium Romelu Lukaku an tabbatar da ba zai fafata wasanni guda biyu a gasar cin kofin duniya na farko da ƙasar Belgium ba, inda aka tabbatar da ɗan wasan zai yi rasa wasu wasanni guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium za ta fafata. Ana ganin Michy Batshuayi shi zai maye gurbin wannan ɗan wasa saboda raunin da ya samu, amma an tabbatar da ɗan wasan zai fafata wasa na uku, wasa na ƙarshe a mataki na rukuni-rukuni, sai kuma idan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Belgium ta samu nasarar fita zai ci gaba da fafata wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tura wa ɗan wasan Real Madrid na tsakiya Toni Kroos tayin kwantiragi na shekaru 2 domin ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya ba da gudunmawa. Sai dai ɗan wasan ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta yi masa. Ana ganin ɗan wasan shi zai haƙura da fafata wasa ne idan dai har an samu madadin da zai ringa fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan kuma ba a samu ba, ɗan wasan zai haƙura ya ƙara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kwantiragin shekaru guda ɗaya. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tsakiya Luka Modric ya tabbatar da wannan Gasar cin kofin duniya shi ne wasansa na ƙarshe da zai fafata a matsayinsa na ɗan wasa, a matsayinsa na kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia. Ɗan wasan ya tabbatar da wannan gasar cin kofin duniyan da za a fafata, wadda aka fara a daren yau, ita ce wasansa na ƙarshe da zai fafata a matsayinsa na ɗan wasa a ƙasarsa ta Croatia.